إن المتقين في جنات وعيون. ادخلوها بسلام آمنين.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina gode wa Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci domin ci gaba da wannan darasi namu akan gidan aminci. A wancan shiri da ya gabata, mun tsaya ne inda muka yi bayani akan koguna daban-daban da ke cikin aljanna, wato ta hanyar komawa ga littafin Allah, Alkur'ani mai girma kenan, da kuma ingantattun hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. To a yau za mu ɗora ne akan wani darasi na gaba, wanda yake shine darasin da zai mana bayani akan wato ƙoramu da ke cikin aljanna. Akwai bambanci da kogi da ƙorama. Idan aka ce kogi, ma'ana ana nufin wani ruwa ne wanda yake gudana, ya taso daga guri kaza sannan zai je guri kaza, yana tafiya kenan. Shi kuma idan aka ce ƙorama, kaman wato idan ruwa ne da ke bulbulowa a wani guri guda ɗaya. Wannan shine ƙorama idan an faɗe shi, kuma ita ce hanya mafi sauƙi da za mu iya bambancewa. To ƙorama aljanna ta samu ambato mai yawa a cikin Alƙur'ani mai girma. Daga ciki dai Allah Maɗaukakin sarki yana faɗi a cikin Suratul Hijr, yake cewa: innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Lallai bayan Allah masu taƙawa suna cikin aljanna, sannan kuma suna cikin ƙoramu. Wannan ke nuna mana kenan a cikin aljanna, ko bayan waɗancan kogi da muka ambata a baya ma, mun ce akwai teku daban-daban, akwai teku na zuma, akwai na ruwa, akwai na nono da dai sauransu. To ko bayan waɗannan abubuwa, to akwai ƙorama a cikin aljanna wanda yake bayan Allah masu takawa suna nan tsakankanin waɗannan ƙoramu kuma suna sha daga gare su. Wata ayar a cikin Suratul Mursalat, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: innal muttaqina fi dhilalin wa uyun. Lallai masu tsoron Allah suna cikin inuwa ta aljanna kenan, sannan kuma suna cikin ƙoramu, suna sha daga waɗannan ƙoramu a cikin aljanna. Allah ya ba su su kyauta sakamakon ayyuka na ƙwarai da suka yi, sakamakon kuma lulluɓe su da ya yi da ramashi da kuma falalashi. Akwai ƙoramu daban-daban guda uku a cikin aljanna. Na farko akwai ƙoramar da ake kiranta da suna Ainul Kafur, ma'ana ƙorama ta kafur. Sannan kuma akwai ƙorama ta Tasnim, Ainul Tasnim kenan. Sannan kuma akwai ƙorama ta Salsabil, akwai ƙorama ta Salsabil, duk a cikin aljanna. Abu na farko shine wato Ainul Kafur a cikin Suratu Al-Insan, hal ata alal insan kenan. A cikin wannan sura mun riga mun san cewa sura ce da Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani akan farkon halittar ɗan adam da kuma irin nauyin da Allah ya ɗora wa ɗan adam, da kuma cewa ya shiryar da ɗan adam zuwa ga waɗansu hanyoyi guda biyu, hanya ta tsira ko kuma ta ɓacewa, wanda yake mutum ya rage gare shi ya zaɓa wacce zai bi. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani akan irin tanaji da yi wa waɗanda suka yi mai biyayya da kuma irin tanajin da ya ma waɗanda suka saba mushi. To a cikin sakamako da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta faɗi na waɗanda suka yi mushi biyayya, akwai inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Lallai ne bayan Allah na ƙwarai waɗanda suka yi mushi biyayya a gidan duniya, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa za su riga sha daga wani kofi, wannan kofin wanda yake giya ne a cikin shi, giya ta aljanna mai tsafta, mai lafiya, mai ƙanshi, ba irin giyar duniya ba mai bugarwa, mai sa mutum ya fita daga cikin hayyacin shi yana surutan banza. Allah yake cewa bayan shi na ƙwarai za su riga sha daga wannan giya a cikin aljanna, wanda kuma wannan giya abin da ake haɗawa da shi a yi ta shine kafur, kana mizajuha kafura.
Abin da ake haɗawa a yi wannan giyan da shi wanda 'yan aljanna masu biyayya gare shi za su riga sha shine kafur. A aya ta gaba sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ainan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Menene wannan kafur ɗin? Sai aya ta gaba take cewa ainan, ai kafur ɗin nan wani irin ƙorama ne. Kaga kenan ainan ɗin nan ya samu nasiba, ya samu fataha kenan akan abin da ake cewa almaduhu, yabo, ko kace al-ikhtisas. Ma'ana kafur wata ƙorama ce mai girman gaske, mai daraja, wadda yake a cikin aljanna take, bayan Allah na ƙwarai za su riga sha daga gare ta. Sannan ba wai shan ba kuma misali sai sun je sun sha a inda yake, a'a, idan sun ga dama ma yufajjirunaha tafjira. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa za su riƙa bulbular da wannan ruwan da kansu a duk inda suke so. In sun ga dama a daidai inda suke zaune cikin gidajensu ko cikin haimunsu ko cikin majalisunsu da suke zaune su hira da yan uwansu in aljanna, to za su iya ƙoƙarin bulbulo da wannan wato aini na kafur kenan. Allah ya ba su dama su yi haka, domin Allah dama ya ce lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid. A cikin aljanna bayan Allah suna da abin da duk suke nema, duk abin da suke so za su same shi. Sannan kuma Allah ma yana da abin da ya fi haka na ƙari, duk zai ba su yarda shi. To wannan aya take nuna mana cewa a cikin aljanna lallai akwai wata ƙorama ta kafur, wanda yake shi kafur ɗin nan aikin shi biyu ne. Ana iya sa shi a haɗa a cakuɗa ya kasance 'yan aljanna sun sha giya a cikin giyan aljanna kenan, ana sa shi a ciki. Sannan kuma shi ɗin wani ƙorama ne wanda yake ana sha daga cikin shi, kamar yadda aya ta nuna, innal abrara yashrabuna min kasin kana mizajuha kafura. Bayan Allah na ƙwarai suna sha daga giya a cikin kofuna a cikin aljanna. Wannan giyan kuma an yi ta, an haɗa ta da kafur ne. Sannan shi kuma kafur ɗin nan shi kuma kogi, shi kuma wato idan ruwa ne ko ƙorama ne wanda yake yana gudana a cikin aljanna, wanda yake bayan Allah na ƙwarai suna sha daga gare shi. Sannan kuma za su iya jan shi su kai shi duk inda suke so, ya kasance sun bulbular da shi. Allah ya datar da mu. Saboda haka wato ƙorama ta farko kenan da ke cikin aljanna. Sai ƙorama ta biyu da ke cikin aljanna ita ce ainu Tasnim, ma'ana ƙoraman abin da ake kiran shi Tasnim. Shi kuma ambatan Tasnim ya zo a faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin Suratul Mutaffifin, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa innal abrara lafi na'im ala al-ara'iki yanzurun ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im yusqawna min rahiqin makhtum khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun wa mizajuhu min Tasnim aynan yashrabu biha al-muqarrabun. Allah Maɗaukakin sarki a farkon ayan yake ce mana lallai bayan shi na ƙwarai waɗanda suka yi biyayya gare shi suna cikin ni'ima da bai misaltuwa. Alal ara'iki yanzurun, suna kan karagu ko kace gadajensu na cikin aljanna wanda yake suna kashin gide, suna kallon junansu, suna kallon sauran 'yan uwansu a cikin aljanna. Ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im, Allah yake cewa kai da ganinsu a fuskarsu, dan ana cewa labarin zuciya tambaye fuska ko, to su ma 'yan aljannan da ka gansu ka ga wani irin haske da suke samu na ni'iman nan da suke ciki a cikin aljanna. Domin ko a duniya abin da ke ƙara gyara mutum yake ƙara sa ya fresh, ya samu wato jiki mai kyau, kuma ya samu wato kallo da ka gan shi ka ga cewa mutum ne wanda yake ya samu sura mai kyau kuma ya samu yanayi mai kyau, akwai kwanciyar hankali, akwai ni'ima. Idan mutum na cikin ni'ima da wadatuwa, galibi za ka ga ba ɗaya yake da wanda yake cikin hali na damuwa da tashin hankali ba. Saboda haka 'yan aljanna da ka gansu za ka ga alama ta ni'ima don tana bayyana a jikinsu, jikinsu na sheƙi, jikinsu ya zama gyararren jiki wanda da gani kaga wanda yake cikin farin ciki. Sannan kuma yusqawna min rahiqin maktum, ana shayar da su daga rahiq. Rahiq ɗin nan wani abin sha ne a cikin aljanna, kamar yadda malaman tafsiri suke faɗi, abin sha mai zaƙi, mai tsafta kuma mai kyan gani. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake ce mana wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Lallai ga irin waɗannan abubuwa ne ya kamata duk wani mai gogoriyo, Duk wanda zai rige-rige zuwa ga alkhairi ya kamata ya rige-rige, bai kamata a yi wasa ba. Lalle yana da kyau mutum ya tashi tsaye ayyuka na ƙwarai da za su kusantar da shi zuwa ga Allah, fatan ya samu irin wannan ni'ima a ranar gobe kiyama a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da mana bayani akan abin da ake haɗa wancan rahiq ɗin, wancan abin sha na cikin aljanna da shi. Sai yake ce mana wa mizajuhu min Tasnim. Abin da ake haɗawa da shi shine Tasnim. Kamar yadda ya ba mu labari a ayar da ta gabata ta Suratul Insan cewa akwai abin haɗawa da ake haɗa wata giyar aljanna da shi wanda yake shine kafur. Sannan kuma wannan kafur ɗin shi kuma ƙorama ne a cikin aljanna da ke gudana. To a wannan ayar ma sai yake ce mana rahiq ɗin nan, abin shan nan na cikin aljanna, to ana haɗa shi ne da Tasnim. Da an haɗa shi sai ya zama abu mai daɗi, wanda Allah Maɗaukakin Sarki shine mafi sani akan haka. Muna fatan mu sha daga gare shi, sai ya kasance an haɗa da shi kuma an shayar da 'yan aljanna shi. Sannan kuma wani ƙarin aiki da Tasnim yake da shi shine Tasnim ɗin nan ainan yashrabu bihal muqarrabun. Shi kanshi Tasnim wata ƙorama ce, wata idan ruwa ce wanda yake tana gudana a cikin aljanna, tana bulbulowa bayan Allah muƙarrabai waɗanda suka yi ɗa'a gare shi, suka yi biyayya gare shi, za su riƙa sha daga gare ta. Inda a nan ma muka samu sunan ainu Tasnim kenan a cikin Alƙur'ani mai girma. Sai kuma ƙorama ta uku wadda ita ma ɗin tana cikin aljanna, kamar yadda ta zo a cikin Suratul Insan. A cikin Suratul Insan Allah Maɗaukakin Sarki a can ƙarshe-ƙarshen suran yake ba mu labari, yake cewa wa yusqawna fiha ka'san kana mizajuha zanjabila aynan fiha tusamma Salsabila. Allah yake ba mu labari yake cewa 'yan aljanna a cikin aljanna ana shayar da su wani kofi. Idan aka ce ka'as ana nufin kofin da ke ɗauke da giya kenan. Ana shayar da su, yana ɗauke da abin sha wannan kofi. Saboda haka 'yan aljanna za a dinga shayar da su daga wannan kofi ɗin. Giyan nan ana haɗa ta ne da zanjabil. An gane ko? Zai iya ɗaukan a shayar da su giya ko a shayar da su wani abin sha, amma dai da zarar an tashi haɗa wannan abin shan da za a shayar da 'yan aljanna, to shi kuma wannan da zanjabil ne ake haɗa shi. Shi kuma wannan zanjabil ɗin nan ainan fiha tusamma Salsabila, shi kuma wani ƙorama ne a cikin aljanna wanda sunan shi Salsabil. Wannan ke nuna mana kenan akwai ƙorama a cikin aljanna mai suna Salsabil. Sannan kuma ana iya haɗa wato wannan nau'i na zanjabil a yi abun sha da shi, 'yan aljanna kuma suna sha daga gare shi. Sannan kuma shi karan kanshi shi Salsabil ɗin shi yana matsayin cewa wato idan ruwa ne kuma ƙorama ne a cikin aljanna wanda yake 'yan aljanna suna sha daga gare shi. Malamai na tafsiri suke cewa waccan aya ta farko da aka ce ana haɗa kafur da abin sha na aljanna, 'yan aljanna su sha, sannan kuma suna sha daga ƙorama na kafur, suke cewa kafur a yadda aka san shi, a yadda ake amfani da shi a duniya, abu ne wanda yake za a iya cewa abu ne mai sanyi-sanyi. Shi kuma wannan da ya zuwa ƙarshen sura bayani da ake akan zanjabil, shi kuma zanjabil a yadda aka san shi a duniya abu ne mai ɗan zafi-zafi, ko mu ce mai ɗan yaji-yaji. To haka rayuwar ɗan adam dama take. Wani lokaci yana so ya sha abubuwan sha irin su lamurje, irin su juice ɗin nan, yakan so ya sha wanda yake mai sanyi ne shi. Sanyi a nan ana nufin wanda bai ɗauke da abin da ya shafi citta-citta ko barkono-barkono, a'a, zai sha shi haka normal. Sannan wani lokaci kuma zai so ya sha wanda yake da ɗan yaji-yaji, kamar irin su tsimi kenan, kamar irin su jinja kenan da ake amfani da su. Sannan muna da irin su kunun zaƙi, ƙila kunun zaƙi in ba sama barkono ba za a ji shi bai da yaji. Da sauran su juice da ake haɗawa irin su na lemu da irin su mangwaro, irin su ayaba, wanda za a ga akwai mix ma nasu da dai sauransu, to duk za a ga wannan ba su da yaji. To kwatankwacin wanda aka ambata a farkon suran kenan, wanda ake haɗawa da kafur, shi zai zo bai da yaji. Shi kuma wanda ake haɗa shi da zanjabil, shine kamar Salsabil kenan na aljanna, shi kuma yakan kasance mai ɗan yaji yaji, barkono barkono a ciki, dan dai ya kasance an baiwa 'yan aljanna nau'i nau'i na kayan ni'ima, duk wanda suke so a cikin aljanna za su same shi.
Lallai kamar yadda aya ta gabata, irin waɗannan abubuwa su ne ya kamata ya kasance mutum bawan Allah ya yi ƙoƙarin yin aiki na ƙwarai don ya samu irin waɗannan ni'imomi. Da nake ambatan Salsabil a nan gurin, sai na tuno wani baiti na Aliyu Na Mangi, Allah ya mushi gafara, mutumin Zaria wanda ya rubuta wasu waƙe da ya kira su da suna Infiraji. A cikin wannan littafi yake cewa: kaji mai waƙan hululu, tuba zan kaya bar rasulu, gobe ka sha salsabilu wanda ya fi ruwan zuma a gumba. So kun ga ko shi kanshi wannan bawan Allah, wato dama mai ilimi ne, ya ambaci salsabilu wadda ƙorama ce a cikin aljanna, yake kwaɗaitar da wanda yake sharholiya, yake cikin hali na ruɗani da bindin-bindin da wasanni, yake cewa ya kai wanda ka siffantu da irin waɗannan abubuwa, ka tuba ka zo ka koma yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yabo irin wanda ya dace da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma da ayyuka na ƙwarai wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar a kansu din. Yake cewa gobe ka sha salsabilu wanda ya fi ruwan zuma a gumba. Kila wancan lokacin wani abu ne suke haɗawa da ruwan zuma da gumba wanda yake da daɗi. To gashi nan dai yake cewa to salsabilu ya fi shi, wane ma mutum da za a iya haɗawa da abin da yake cikin duniya da ake amfani da shi, ba zai yiwu ba. Muna fatan Allah ya sa mu dace kuma ya sada mu da waɗannan ni'imomi a cikin aljanna. To a nan zan iya cewa mun zo ƙarshen bayani akan ƙoramu da ke cikin aljanna. Muna fatan abin da muka faɗi daidai ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure kuma ya yafe mana. Sai darasi na gaba, wanda shi kuma darasi ne da zai ƙoƙarin bibiya na gidaje da ke cikin aljanna. Tunda shi aljannan nan ai gida ne karan kanshi, mai zaman kanshi, sannan kuma a ciki akwai kuma gidaje daban-daban da ɗakuna daban-daban da kuma haimomi tanti-tanti daban-daban wanda Allah Maɗaukakin Sarki da manzo sallallahu alaihi wasallam sun yi mana bayani a kansu daki-daki. Daga cikin ayoyi da ke mana ishara suke mana nuni, akwai ayar da mun yi ta karanta ta a darussanmu na baya. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi muminai maza da mata alkawari cewa suna da aljanna wanda wato kogi da ƙoramu suna gudana a cikin wannan aljanna. Sannan kuma ya musu tanaji na gidaje, wa masakina tayyiba, ya musu tanaji na gidaje na aljanna wanda yake suna zama na dindindin a ciki, su 'yan aljanna kenan. Sannan a wasu gurare Allah Maɗaukakin Sarki ya kira gidajen aljannan nan da cewa ɗakuna ne, inda yake cewa ghurufat, sai ce ɗakuna, ma'ana ana nufin gidajen aljanna kenan. Allah Maɗaukakin Sarki a taƙaice a cikin Suratu Saba yake cewa 'yan aljanna wahum fil ghurufati aminun, suna nan amintattu a cikin ɗakunansu na cikin aljanna. A ƙarshen Suratu Alfurqan, bayan da ya ambato siffofi na bayan shi na ƙwarai, wa ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi hauna, har zuwa ƙarshen ayoyi, sai yake cewa ula'ika yujzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama. Irin waɗannan mutane da suka yi biyayya ga Allah, siffofin suna da yawa. A koma ga Suratul Furqan, a ɗauko daga wa ibadur Rahman har zuwa nan, za a ga irin ayyuka da suke aikatawa waɗanda yake Allah Maɗaukakin Sarki da ƙarshe ya musu sakayya da irin wannan sakamako mai girma. Yake cewa ula'ika yujzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama khalidina fiha. Yake cewa suna da sakamako, za a saka musu da wani ɗaki a cikin aljanna saboda haƙuri da suka yi. Ɗakin nan in form of gidaje kenan. Kowane ɗan aljanna yana da gida wanda yake duk abin da yake buƙata yana nan a ciki, da shi da iyalan shi. Wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama, za a dinga wato ko kuma za su dinga samun gaisuwa da kuma aminci da salama a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, kuma za su dinga samu daga karan kansu, kuma za su dinga samu daga mala'ikun Allah. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki a wata ayar yake ƙara mana bayani, yake siffanta mana irin ɗakuna da gidaje na aljanna a cikin Suratu Zumar kenan. Yake cewa lakin alladhina taqaw rabbahum lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniyatun tajri min tahtiha al-anhar wa'da Allah la yukhlifu Allahu al-mi'ad. Yake cewa amma kaga waɗanda suka yi takawa suka ji tsoron Allah ubangijinsu, to lahum ghurafun, suna da wasu irin ɗakuna wanda yake min fawqiha ghurafun mabniya, a saman su akwai ɗakuna ginannu, hawa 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 haka suke a cikin aljanna. Sannan ƙarƙashin waɗannan ɗakuna, wannan gidaje, akwai kogi daban-daban da ƙoramu suna gudana.
Wa'adallah, wannan alkawarin Allah ne, la yukhlifu Allahu al-mi'ad, Allah baya saba alkawarin shi. Yan uwa, ina gani ya kyautu mu dan dakata a wannan guri, sai mu hutu na rabin lokaci, daga baya kuma sai mu zo mu dora daga inda muka tsaya.